Abinda nake so na ankarar da mu, na farko, duk lokacin da aka ce abubuwa irin wannan sun taso, musulmin kirki ya fara kallon lahirarsa kafin ya kalli duniyarsa. Ma'ana abin da ke so in ce, da ɓangaren da suka yi ƙara da wanda aka yi ƙara, kowanne a halin yanzu yana da ƙarfin gwiwar cewa Allah zai ba shi nasara. Kowanne ba wanda yake da wani losing hope cewa ba zai samu ba, amma abu ne wanda Allah ya sani. To kuma duk abin da za a ce mutum biyu ko ɓangare biyu za su nema, dole in dai abu ɗaya ne wani ya samu wani ya rasa. Da abu ne da za a iya darawa biyu, a ba wani rabi, a ba wani rabi, to za ka ci za a tsunka a ba wani rabi, a ba wani rabi. Ɓangarorin nan guda biyu, da wanda suka yi ƙara da wanda aka yi ƙara, Allah ya ni'imta su da mabiya masu yawa. To abin da muke musu nasiha, don Allah su ji tsoron Allah, su fifita maslaha ta zamantakewa da addini akan bukatun da yake gaban ɗan adam. Wato mu sani tashin hankali ko fitina wallahi ba za su taɓa samar da alkhairi a rayuwa ba. Mu shaidu ne, ko a mataki na jiha ko na ƙasa, wasu abubuwa sun taso, a yi ƙone-ƙone, a yi kashe-kashe, a yi rushe-rushe, amma babu abin da ya taɓa canzawa. To abin da nake so mu fahimta, shi musulmi yana da wani saiti wanda baya musulunci ba shi da wannan saitin. Duk abin da ka rasa a rayuwa, in ka samu lahira ka, to komai yayi. Idan ka samu komai ka rasa lahira, to komai ya lalace. Mu sani mulki ko shugabanci, yadda kake da rai haka shi ma yake da rai. Ma'ana ba wanda zai mutu sai kwanansa ya kare. Hakanan shugabanci, wanda duk Allah bai rubuta ya zama shugaba ba, wallahi idan duk duniya tana so ya ba zai yi ba. Idan wanda yake kai shi Allah ya sa zai dore, to haka Allah ya rubuta, ba wanda ya sai saukar da shi. Idan ba shi bane zai dore, wani Allah zai ba. To in duk Najeriya ta ce ga yadda za a yi abin nan dai da Allah ce shi za a yi. To ashe yana daga cikin abin da zai kwantar maka da hankali, ka sallama ma Allah a bisa hukuncinsa. Kamar yadda na faɗa, mulki da shugabanci wallahi yana da rai, ransa shine gudanarsa, ba wanda ya sai ya tsinke shi idan ainihin ƙarshen sa bai zo ba. In kuma ƙarshen sa ya zo, in duk duniya ta ce sai an yi, wallahi ba za a yi ba. Ku shaida ne a ƙasar nan, mutum nawa ne ya ci zaɓe, wani ana gobe za a rantsar da shi a ce ya faɗi ya mutu, wani ma an rantsar da shi bai hau kujerar ba sai ya faɗi ya mutu. To ya kai dan uwa musulmi, don Allah ka yarda Allah shi ya sani, kai baka sani ba. Kuma duk hankoran da zaka yi, duk yunkurin da zaka yi, iyakar shi ka tabbatar da abin da Allah dama ya riga ya rubuta. Kowane ɓangare yayi addu'a, idan buƙata ka bata biya ba shi ne Allah bai karɓi addu'a ka ba. Wato wani abin sha'awa daga cikin magabata yace, idan na roki Allah abu ya bani, ko kuma na roƙe shi ya hana ni, na fi farin ciki ninkin ba ninki a wajen abin da bai bani ba sama da wanda ya bani. Yace domin shi wanda Allah ya bani zaɓi na ne, shi kuma abin da ya hana ni zaɓin sa ne, kuma zaɓin sa yafi, ba wanda yake shakku akan haka. Saboda haka mai addu'a, Allah ya zaunar da wannan jiha ta mu lafiya, Allah ya hana faruwar fitina babba ko ƙarama.